Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 24. Dafe kai Munib da hannayensa duka biyun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da yake ta maimaitawa ko zai samu daidaito a duniya da yake jin ta burkice mishi lokaci ɗaya. Ka yi haƙuri, Rafik ya faɗi saboda bai da wasu kalaman da zai faɗa wa Munib ɗin don ya ji sauƙin abin da yake ji. Rafik, ka taimaka mana, don Allah kai wani abu, wallahi ina santa. Munib ya roƙi Rafik yana jin kamar zuciyarsa za ta faɗo. Miƙewa tsaye Rafik ya yi, ka yi haƙuri, ya sake maimaitawa. Sannan ya juya yana nufar ƙofa. Munib ya biyo shi da gudu ya sha gaban shi kamar wanda ya samu taɓin hankali. Ka ce mun za ka yi wani abu. Ka ce mun ba za rasa ta ba akan wannan dalilin. Rafik ya kauda kanshi saboda baya son ganin yanayin da Munib ɗin yake ciki ko kaɗan. Sannan ya raba shi ya buɗe ƙofar ya fice. Ya fi minti 10 zaune a cikin mota ba tare da ya san asalin abin da yake tunani ba. Tukunna ya samu ya tayar da motar yana nufar gida. Yana zuwa ɓangaren sa ya wuce ya saka wa ɗakin makulli. Sannan ya ɗauko ɗan ƙaramin littafin da yake rubuta matsalolin da yake da su. Ya duba wanda ya kamata ya fara ta kai ya ɗauko. Ya rubuta Munib, yana sokewa don ya riga da ya mishi bayani. Ya kuma san zai fahimta. Tukunna ya rubuta Zafira. Matsala biyu ne a tare da ita. Yadda zai faɗa mata aurenta da Munib ba zai yiwu ba, sai kuma yadda zai samu ta koma daidai. Sannan ya rubuta Dadi. Shi ma abu biyu ne. Yadda zai haƙura da aurar da Zafira, da kuma yadda zai samu ya bari ta zaɓi mijin da kanta wanda zai so, ɗan gidan wani babban ɗan siyasan ko kuma wani hamshaƙin mai kuɗin. Bayan ya gama rubuce-rubucensa ya ajiye littafin a gefen shi, ya kwanta yana rufe idon shi, ko zai samu nutsuwar fuskantar Dadi anjima. Wani wahaltaccen bacci ne ya ɗauke shi. Ƙara wayar shi ta tashe shi. Ya buɗe idanuwa ba tare da ya motsa ba balle ya ciro ta daga aljihu. Kan shi ne ke mishi ciwo kamar zai rabe biyu. Agogon ɗakin ya kalla yana ayyana kowa ya kira waya ba ƙaramin taimaka mishi yayi ba don lokacin sallah yayi, kamar yadda ya ji ana kira a ƙaton masallacin da ke cikin gidansu. Alaula ya je ya fito yana jin waya tana ci gaba da ringin. Ya ciro ta daga aljihunsa ya duba. Ganin Samira ce ya sa shi jefa wayar kan gado yana fita zuwa masallaci abin shi. Ciwon kai za ta ƙara mishi ya sani. Da haka ko da aka idar da sallah zaman shi a masallacin sai da ya azkar ɗin shi na yamma tukunna ya nufi gida. Sai dai me yana shiga falon ya gansa zaune ita da Fauzan suna hira a falo suna dariya. Ya sauke numfashi yana shiga da sallama. Su duka biyun suka amsa. Sannun ku da gida. Ya ce ba tare da ya kalle su ba ya wuce yana nufa ɓangaren shi. Rafik, Samira ta kira. Ya jiyo fuskar shi babu walwala. Yana kuma ganin yadda Fauzan ke murmushi. Ya san yadda ta ja sunan ne yake ba wa Fauzan ɗin nishaɗi. Su duka suna ƙara mishi ciwon kan da yake ji. Ban san sau nawa zan gaya miki ba. Rafik, ki daina jan raɗin. Kuma ƙa ne ba ka ba. Rafik, ya faɗi ta tsakanin haƙwaran shi. Saboda gaba yake da ɗaga musu murya su bar falon, su ƙyale shi ya ji da abin da yake damun shi. Yana kallon Samira ta taso inda take tana takowa zuwa inda yake. Jikinta sanye da doguwar riga ta farin les mai jar fulawa, sai wata irin hula ja a kanta. Ya kuma tabbatar a haka ta fito ba tare da mayafi ba. Me ya samu wayarka? Ta tambaya tana sauke idanuwanta a cikin nashi. Siyarwa ne, ya amsa yana tsire ta da idanuwa. Sai ta shagwabe fuska. Tun yaushe nake kiran ka baka ɗauka. Na maka message ya fi 30 baka min reply ba. Ya kake so in yi? Kwana 9 yau. Ban saka ka a idanuwa na ba. Dan na damu da jin lafiyarka ya zama laifi, Rafik. Idanuwansa ya janye daga kanta yana kallon Fauzan da ke zaune a falon ya zubo musu idanuwa. Shi ma ya tsare shi da nashi idanuwa. Babu shiri Fauzan ya miƙe yana haɗe fuska. Ki kira ni in kun gama. Ya ce ma Samira ta ɗaga mishi kai ba tare da ta jiyo ba, tukunna ya fice daga falon. Sannan Rafik ya mai da hankalin shi kan Samira da ke kallon shi idanuwanta cike tab da hawaye. Ƙarshen abin da zai so shine ta fara kukan nan nata da baya ƙarewa. Hidimomi ne suka min yawa Sami. Kina kira lokutan da ban da halin ɗagawa. Hannu ta sa tana share ƙwallon da ta taru a gefen idanunta, tukunna ta sake kallon shi. Ka kalle ni, ka kalli idanuwana. Me kake so in zama a kanka? Dan ne darajata da jifa da kunyata ta ƴa mace na ce ina son ka kawai bai isa ba? Bai kai ka dinga min sassauci ba? Rintse idanuwan shi yana buɗe su a kanta. Ina son ki, ya faɗi. Ta limshe idanuwanta ta buɗe su a hankali. Ba kalar son da nake maka ba.
Sami, kaina yana min ciwo. Ki yi haƙuri. Ya kamata ko sau ɗaya ne in bi duk kiranki. Happy? Ɗan guntun murmushi ne ya ƙwace mata, duk da zuciyarta da ke mata ciwo, son shi na mata yawo. Ko ba kuma yau nasara ce, tunda ya amsa ya kamata ya kira ta. Haƙuri ba wani abu ba ne a wajen Rafik in har ya yi kuskure. A kanta ne da yake da wuyar sha'ani. Kuma alaƙarsa ta sake jagulewa ne daga lokacin da ta faɗa mishi zuciyarta na doka mishi ta wani fannin daban. Ya ba ta haƙuri nan take, ya kuma ce bai taɓa mata kallon da ya wuce ƙawar shi ba. San baya jinta kamar yadda take jin shi. Sai dai ba za ta daina bin shi ba. Wataƙila ko tausaya mata ne yayi. Dan ta yi nisan da za ta iya samun matsala idan bata same shi ba. Tam, ka raka ni in tafi gida, sai ka sha magani ka huta, kar in dame ka. Bai ce mata komai bai fara tafiya yana nufar ƙofa. Ta yi murmushin jin daɗi yayin da take bin bayan shi. Baya son wani surutu daban. In ma cewa ta ya raka ta har gida za su tafi, sai Fauzan ya bi bayan sa ya dawo da shi. Ba zai iya dogon surutu da Samira ba. Suna fita harabar gidan motar Daɗi na yin fakin. Sai da zuciyar Rafik ta yi wani irin tsalle kamar za ta fito daga ƙirjinsa. Shi ya ƙarasa ya buɗe ma Daɗi murfin motar tare da mai sanin da zuwa tun ma kafin ya fito. Da kai ya amsa Rafik ɗin, tukunna ya fito, Rafik na karɓar jakar da ke hannun shi. Zuciyar shi babu komai a ciki banda ganin yayi wani abu da zai burge daɗin ko ya yake. Ya ma manta yadda ya fara tunanin zai musu da shi akan wani abu. To haka Daɗi yake. Yanayin shi kawai yana cika idanuwan mutane tun kamin su san ko wane ne shi. Sannu da zuwa, cewar Samira da Rafik ya manta tana tsaye a wajen. Murmushi Daɗi ya suna gaisa cikin fara'a. Zan wuce Daɗi, Allah ya huta gajiya. Sai Daɗi ya miƙa hannu ya kama jakarsa da ke hannun Rafik. Bani, ku tafi abinku. Sakar mishi jakar Rafik yana murza hannun shi da yake jin alamar zufa a ciki, ya bi bayan Daɗi da kallo. Allah ka bani ƙarfin zuciya, ya faɗi a zuciyar shi. Sai kuma ya ɗan zabura saboda Samira da ta tafa hannayenta a saitin fuskarsa. Kana wace duniya ne? Daƙuna mata fuska ya kawai, ta yi dariya kamun ta ce na tafi, don Allah ka ɗaga idan na kira. Da kai ya amsa ta, ta juya tana tafiya. Shi kuma ya tsaya a wajen, gaba ɗaya gwiwoyin shi babu wani ƙwarin kirki. Cikin gida yake son shiga, amma ganin Daɗi yana tuna mishi yadda musa mishi magana kawai ke ɗaukar shi satuttuka yana tattaro duk wani ƙarfi da yake da shi, balle kan babban abu irin haka. Wani yawu ya haɗiye, ya sa hannu yana dafe zuciyar shi da ke tsalle, sannan ya limshe idanuwansa yana mai da numfashi cikin son samun nutsuwa, ko yaya take. Ya kai minti 2 a haka kamin ya buɗe idanuwan nashi yana taka zuwa cikin gida. A bakin ƙofa ma ya kai mintuna 2 tsaye yana mai da numfashi, kamin da kyar ƙafafuwansa da suka yi masa nauyi suka ja shi zuwa cikin babban falon. Bai ga kowa ba, sai TV da take kunne. Ya san Daɗi na ɓangaren shi, Nuri ma tana can. Ɗakin shi yake son zuwa ko kwanciya yayi kamin Daɗi ya gama huta ya je su magana. Amma san baya son ko motsa daga inda yake saboda baya jin ƙwari a jikinsa. Da kyar ya samu ya ƙarasa kan doguwar kujera ya zauna, kwanciyar na gagara shi. Kanshi da ke mishi ciwo ya ci gaba da sara kamar zai faɗo. Hakan ya sa ya dafe shi da duka hannuwan shi. Bai ji shigowa Aruf falon ba sai maganarta. Yaya, lafiyarka kuwa? Sauke hannuwan nashi yana kallonta, haɗi da girgiza mata kai. Zai iya ɓoye kowa halin da yake ciki, amma ban da su. Wasu lokutan idan ba su tambaya ba, yakan ƙyale su, don baya son ya raba damuwarsa da su. Shi ya kamata ya rage musu nauyin tasu damuwar, duk sanda buƙatar hakan ta taso. Amma idan suka tambaya, zai faɗa musu, don ƙarya ita ce ƙarshen abin da zai taɓa haɗa shi da ƙannen shi. Me ya same ka? Menene? Nuri ta ce Daɗi zai dawo. Shi ne ko? Me ya maka? Haru ta ƙarasa magana murya tana karyewa. Sai Rafik ya miƙa mata hannu don baya son yin magana. Ita ma ta sa nata cikin nashi yana janta ta ƙarasa ta zauna kan kujera gefen shi, tukunna ya saki hannun nata. Me yasa Daɗi yake haka? Duk sanda ya dawo sai ya maka wani abun. Ware mata idanuwan shi Rafik ya cike da kashedi. Hakan ya sa ta yi shiru tana turo baki. In ka maka ruwa? Ta buƙata. Tambaya na sa shi jin yadda makoshinsa ya bushe. Kai ya sake ɗaga mata. Ta miƙe tana dawo da glass cup da ruwa a ciki ta miƙa mishi. Sai da ya karɓa tukunna ta zauna. Shanyewa ya duka yana mai da numfashi, kamin ya ce na gode. Ta jinjina mishi kai tana kallon damuwa shimfiɗa a fuskar shi da bata san ta yadda za ta yi ta taya shi ɗaukar ta ba. Ta kuma tabbatar Daɗi na da sa hannu a cikin damuwar tashi. Tun da Nuri ta ce musu zai zo ranta yake a jagule. Lokuta da dama ta fi son ya zaman shi. Dan dusan da ya zo sai ya bullo musu da wani abin da tsantsar takura ce a wajensu. Ba dan zuciyarta ba ta cike da ƙaunar Daɗin ba, Sai dan ba ta son yadda yake takurawa Rafik ɗin da ɗawainiyar da ke saka shi cikin damuwa. Ta san kuma yana ɗaukewa ne har da tasu, dan takurar da yake shiga har da son kar ta ƙaraso kansu. Yaya, ina son zuwa gidan su Juwairiya. Ta faɗi don ta janye tunaninsa daga kan koma menene. Dan ita ce kaɗai hanyar da take da ita. Daƙuna mata fuska Rafik yayi. Me ya hana? Ya buƙata. Dan ta san daga shi har Nuri ba su taɓa hana su ziyarar ‘'yan uwa ba. Zumunci na cikin manyan abubuwan da suke da muhimmanci a wajen Nuri. Ina so in kwana ne. Sai ya girgiza mata kai. Ki je ki wuni ki dawo. Turo baki Arub tai. Ba makaranta fa yaya. Kai ya sake girgiza mata, hakan na sa shi rintse idanuwan shi, saboda yadda kan ya ci gaba da sara mishi. Baya aiki Arub, surutun na ƙara min ciwon kai ne. Rafik ya faɗa yana ɗan dafe kan shi. Ya gane ba wai gidan su Juriyan take son zuwa ba, hankalin shi take son ɗaukewa daga damuwa da yake ciki. Agogon ɗakin ta duba, 5 har ta yi. Da sauri ta ɗauki remote tana ƙaro maganar TV, kamun ta ɗauki ɗayan ta canza tashar zuwa Star Plus. Ayyukan sun fara shirin da take son kallo ɗin na Saloni. Yayin da ta tattara dukkanin hankalinta kan shirin ne sa Rafik faɗin, yanzu menene daɗin wannan shiriritar? Ware mishi idanuwa Arub ta cike da mamaki. Yaya baka san daɗi ba wallahi. Ya haɗu sosai. Kaga ita Saloni ɗin ko? Saboda kala fata ta yasa bata samu miji da wuri ba. Gashi iyayen suna musguna mata. To wani mai kuɗi aka shirya ya zo neman auren ƙanwata, amma ba su faɗa mishi cewar yayarta ba ta da aure ba. Daƙuna mata fuska yi. Saboda me? Ai su abu ne mara kyau sosai ƙanwata ya aure yayarta ba ta yi ba. To an shirya ta je wajen addu'a ita Saloni ɗin kamun su zo. Sauke numfashi yayi. Ko kaɗan Arub ba ta gajiya da surutu ya sani. Arub, yi kallon ki kawai. Sai ta yi dariya ta ƙyale shi ta mai da hankalinta kan shirin da take kallo. Shi ma idanuwansa kafa suke akan tivin, amma baya fahimtar komai saboda nutsuwar shi bata tare da kallon sam. Bai san iya lokacin da ya ɗauka zaune a wajen ko kuma ga asalin abin da yake tunani ba. Sai dai ji ya Arub tana taɓa shi. Ana kiran sallah, ta faɗi. Sai da ya ɗan ɗaga mata kai tukunna ta wuce. Da kira ya ja jikin shi zuwa ɗakin shi, ya ɗauro alwala ya fito ya wuce masallaci. Bayan ya idar da magariba ya nafila shi da ya saba yi bayan magariba. Sai ya ɗau Ƙur'ani ya buɗe yana karantawa da sautin da kunnuwansa ne kaɗai suke iya ji. A nan ya zauna yana jin yadda nutsuwa take shigarsa a hankali. Bai bar masallacin ba sai da aka yi sallar isha. Sai dai me, kamar damuwa jira take fito daga masallacin, ta sake samun waje ta zauna tare da shi. Ga zuciyar shi daga baki ɗaya ta karye lokacin da ya shiga cikin gida. Bai ƙara jin faɗuwar gaba ba sai da ya ga Nuri zaune a falo. Sallama ya mata muryar shi da sanyi. Nuri, ya kira ta a karo na farko da ganin ta ya samar mashi ƙwarin gwiwa da yake buƙata. Yana ciki, Nuri ta faɗi muryar tana fin nashi sanyi. Ya ja numfashi mai nauyi yana saukewa, kamin ya nufi ɓangaren Daɗi, zuciyar shi na wata irin dokawa. Zufa ya ji a tafin hannunsa lokacin da ya ɗago da shi ya ƙwanƙwasa ƙofar. Yes, Daɗi ya faɗa daga cikin ɗakin. Muryar shi ɗauke da yanayin nan da yakan sa mutanen da ke kusa da shi ɗagowa su kalli wanda yake ɗauke da murya duk sanda ya magana. A hankali Rafik ya tura ƙofar ya shiga haɗi da yin sallama. Daɗi na zaune cikin shigar shadda ta alfarma. Za ka rantse wata fita zai yi babba, ba wai zama a babban falon gidan shi ba. Kallon shi Rafik yake yi daga nan bakin ƙofar, ya kasa ƙarasa a ciki. San baya son jin kowane bayani ne Daɗi yake son mishi. Baya son jin yadda ya gama yanke hukunci akan Zafira. Yanda babu wanda ya isa ya canza hakan. Ya rintse idanuwan shi yana ganin fuskar Zafira. Farin cikin da ke cikin idanuwanta lokacin da take gaya mishi abin da ke tsakaninta da Munib. Fuskarta kawai ta nuna mishi yadda Munib yake da muhimmanci a wajenta. Ya kuma girgiza kai a hankali, sai dai a madadin fuskarta, ta Munib ce ta cika mishi zuciya. Tashin hankali da tsoron da yake bayyana a kai na sa wani gashi na miƙewa a bayan wuyan shi. Babu shiri ya buɗe idanuwansa akan Daɗi da ke kallon shi a nutse, yana ba shi lokacin da yake buƙata kamin ya ƙarasa cikin falon. Da sauri ya taka, yana zuwa gaban Daɗi ya durƙusa, muryar shi can ƙasan maƙoshi ya soma faɗin, dan Allah kar kai mana haka. Daɗi, kar kai amfani da rayuwar Zafira a matsayin tsanin ɗagawarka. A karo na farko farin cikin mu ya zo sama da naka. Ina roƙonka ne Daɗi, dan Allah kar kai haka. Rafik ya ƙarasa muryar shi na karyewa. Ba zai tuna lokaci na ƙarshe da hawaye zubo mishi ba, saboda ragwantaka na ɗaya daga cikin abin da Daɗi baya so. Amma yau a shirye yake da ya zubda su akan Zafira, akan farin cikin ƙanwashi. Ba ƙaramin gida ba ne, yaro ne da ya fito daga gidan mutunci. Daɗi ya amsa cikin yanayin da babu ƙofar gardama. Rafik ya yi murmushin takaici. Gidan mutunci Daɗi, babban gida, waye shi?
Ɗan gidan Alhaji Madubu. Rafik ya jinjina kai yana zama dirshan fuskarsa cikin hannuwansa. Numfashi yake mayarwa a hankali. Babu kalaman da za su bayyana abin da yake ji, bai kuma da ƙarfin yin gardama da Daddy. Ba ma abin da ya sa na kira ka ba kenan. Akwai abin da nake son siya a China. Ina so ka je ka dudduba min kafin in tura kuɗin. Sai lokacin Rafik ya ɗago da kanshi yana kallon Daddy cikin rashin fahimta. Magana auren Zafiran fa. Sati 2 za ka yi, in ka dawo sai mai magana da kyau. Wani abu ne can ƙasan zuciyar Rafik yake mishi wani iri. Haka kawai bai amince da tafiyar ba, ba dan zai iya ce ma Daddy a'a ba. Abu ne da bai taɓa faruwa ba, ba kuma yajin daga yau za a fara. Amma kawai baya son tafiyar. Daddy bai ƙarasa bai katse shi da faɗin, "Kar ka ja maganan nan, sai ka dawo tukunna." Numfashi Rafik ya sauke. Yaushe zan tafi? Gobe insha Allah, da yamma. Na sa an gama komai tun last week. Kai kawai Rafik ya ɗaga yana miƙewa. Ba dan ba shi da abin da zai faɗa ba, sai dan ya san magana tasa ta yau da Daddy ta ƙare, ba kuma zai saurari komai ba. Hakan ya sa shi ficewa daga ɗakin yana jan ƙofar. Zafira. Wayarta take kallo, dan ƙarfe 8 ya kamata Munif ya kira ta. Lokacin wayarsu ne yanzu. Ko da wani uzuri ya riƙe shi, ya kamata text ya faɗa mata. Yana gama abin da yake kuma zai kira. Dan ɗazu take mamakin ko saƙon shi bata gani ba. Ba faɗa suka yi ba ko wani abin. Ko da ma sun yi shariya ba halin Munif ba ne. Ya kamata saƙon cewar har lokacin fa bai haƙura da laifin da ta yi mishi ba. Ta ɗauki wayarta tana ajiyewa da nufin kiran shi ya fi sau 5. Bata yanke hukuncin kira ba sai da ta ga 8 har da rabi ta yi bata ji shi ba. Sai dai har ta yanke bai ɗaga ba. Zuciyarta da take ji a jagule ta sake jagule mata. Sai da ta kira shi sau huɗu bai ɗaga ba, tukunna ta tura mishi saƙo. Don Allah ka ɗaga, ina buƙatar jin ko lafiyarka. Sai da ya shiga, ta kuma ga alamar an buɗe, sannan ta tattara dukkanin nutsuwarta a wayar, ko za ta ga amsar shi, amma shiru. Zuwa lokacin wasu hawaye masu zafin gaske sun cika mata idanuwa. Hannuwanta biyu ta sa tana share su, kamun ta sake ɗaukar wayar ta kira har sau 5 wannan karan, ba tare da ya ɗaga ba. Tana ajiyewa ƙarar saƙo na shigowa. Da sauran gaske ta ɗauki wayar ta buɗe saƙon. Don Allah ki ƙyale ni, zan kira ki da kaina idan ina son magana. Dan kamun ta ƙarasa karatun hawaye sun fara zubar mata. A karo na farko a rayuwarta da ta ji wani abu kamar yana buɗewa a ƙirjinta da ciwo mara misaltuwa. Da sauri ta kai hannunta cikin rigarta tana taɓawa, ko da gaske tsagar har waje ne. Sai dai bata ji komai ba. Da kyar take jan numfashi saboda ciwon da take ji a wajen. Ga hawayen sun sa dishi-dishi take ganin sikirin ɗin wayar, balle har ta samu ta rubuta mishi wani abu. Da kyar ta samu hawayenta suka ɗan tsagaita mata. So take ta tuna ko ta mishi wani laifin ne, amma ta kasa. Mamakin da take shine, ko da take mishi laifi, bai taɓa faɗa mata magana da ta yi mata zafi har haka ba. Idan na maka laifi ne ka faɗa min, sai in baka haƙuri. In kuma akan ɓoye soyayyarmu ne na faɗa yaya Rafik ɗazu. Ta rubuta tana turawa. Ban da ƙarfin maimaita magana ɗaya. Ki duba saƙona na farko. Ya sake turo mata da shi. Wasu sabbin hawaye suka ƙara zubo mata. Bata taɓa sanin haka tashin hankali yake ba sai yau. Ji take kamar babu wadatacciyar iska a ɗakin. Wani kuka mai sauti ya ƙwace mata. Wayar ta ajiye tana sakowa daga kan gado. Bata damu da cewar kanta babu ɗan kwali ba. Asali ma riga da wando ne na bacci da aka fi lakabi da panjamas a jikinta. Fitowa ta daga ɗakin. Tafiya take tana sa hannu tana share hawayenta da ke bin fuskarta. Zuwa lokacin dalili ɗaya ta samu da zai sa Munib ya datsa mata magana haka. In ba dai Rafik ya same shi ya ce ya rabu da ita ba. Ba ta ga kuma dalilin da zai mata hakan ba. Ko gani ba ta yi sosai, ba ta ga Fauzan ba sai da ta ci karo da shi. Haƙori kike son ki cire mini da da? Kalaman Fauzan suka makale sakamakon kallon da ya ma fuskar Zafira da kuma hawayen da ya gani na bin kuncinta. Inna lillahi. Zafira, menene? Me aka miki? Me ya faru? Fauzan yake tambaya ta hankalinsa a tashe. Da duk tambayar da zai mata da yadda kukan nata yake tsananta. Gaba ɗaya ta ɗaga mishi hankali. Hannuwan shi yasa ya tallabo fuska ta haɗi da goge mata hawayen, amma wasu na sake zubowa. Zai ce tun girman su, yau ne karo na farko da ya ganta tana kuka haka. Duka gidan babu mai haƙuri da kawaicinta. Bai taɓa ganin yarinya mai hankalinta ba. Ba wai don ta zo a ƙanwar shi ba. Dan Allah ki daina kukan nan Zaf, ki faɗa min ko menene. Kai take ɗaga mishi, tana saka hannuwa kan nashi da ke fuskarta tare da mai da numfashi. Cikin kuka take ƙoƙarin magana. Ya, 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 Rafik. Ta ja kalma tana sake fashewa da wani irin kuka. Fauzan bai jira wata kalma ta sake fitowa daga bakin shi ba, ya saki fuskarta yana kama hannunta.
Ɓangaren Rafik ɗin ya ja ta suka nufa. Ya kama ƙwanƙwasa ƙofar kamar zai karya ta. Ya ɗaga hannu da shirin ƙwanƙwasa aka buɗe ƙofar. Baki Rafik ya buɗe rai a ɓace, ganin Zafira ya sa shi mayarwa ya rufe. Kallon ta na 'yan daƙiƙu, kamin ya mai da hankalin shi kan Fauzan, fuskar shi ɗauke da alamun tambaya. Ban sani ba wallahi, ganin ta ne tana kuka. Na tambaye ta ko me aka yi mata. Ta kira sunanka tana ci gaba da kuka. Fauzan ya faɗi cike da damuwa. Ɗaga mishi gira duka biyan Rafik cikin yanayin da ke fasara mishi me hakan yake nufi. Na ɗauka ko da kai take son yin magana shi yasa. Sauke numfashi Rafik yana ɗan rintse idanuwan shi, ya buɗe su a hankali. Daɗi, ba ka min haka ba, baka faɗa mata ba, ka ce sai na da za mu magana. Yake faɗi a cikin ran shi, sai dai kaɗan cikin aikin Daɗi. Zai faɗa musu abin da ya san suna son ji ne wasu lokutan, shi kuma ya abin da ya niyya yi. Saboda babu wanda ya isa ya canza mishi ra'ayin shi. Tabɗija. To wai dama haka masu kuɗi suke da 'ya'yansu? Ko kuwa dai su Rafik ne kawai suka yi rashin sa'a? Dama haka siyasar take? Lalle ko idan haka ne, ni sai in ce da muguwar rawa gara ƙin tashi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.